Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan rashin tsaron da ake fama da shi a halin yanzu a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika saƙo ne zuwa ga mutanen ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurara domin ka ji irin halin da ake ciki yanzu haka, da kuma irin saƙon da ya kamata a ce ka saurara ka ji akan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, dangane da yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suke kukan rashin tsaro. A dangane da yadda a kodayaushe, mai sauraro, za ka ji an ce an kai farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin, kuma hakan mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar ɗin ba sa so su ji. Hakan yana matuƙar ɓata musu rai, ba don komai ba illa irin yadda a kodayaushe za ka ji an ce 'yan ta'adda sun yi nasara a kan dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika a wani lokacin ma su ma dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna nasara a kan 'yan ta'adda. Amma a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar hakan yana musu rashin daɗi, domin kuwa kawo harin da ake cikin ƙasar Nijar, a yanzu haka babban burinsu shi ne a kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar Nijar ɗin, inda a yanzu haka mutane suke kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, akan ya kawo tsaro cikin ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika yanzu haka a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wasu da yawa daga ciki suna ba da shawarwari akan irin abubuwan da ya kamata a ce an yi domin a kawo ƙarshen matsalar tsaro a kodayaushe, inda a yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Muna yi muku fatan alheri. A yau zan yi magana akan wasu tashoshi guda biyu, wanda wannan tashoshin guda biyu kullum shugabanninku suna kira gare ku da ku kiyaye alaƙanku da su da sauraron wa'annan tashoshin. Na ɗaya Jeune Afrique, ta biyu Le Monde Afrique. Wallahi wannan tashoshin tashoshi ne da mutanen da suke gudanar da su da waɗanda suke tafiyar da al'amura a cikin wa'annan tashoshi, wallahi mutane ne da Allah ya tsine musu albarka, kuma ku ci gaba da tsine musu domin tsinannu ne. Don jamais de la vie ba an kafa wa'annan tashoshi ba ne domin ci gaban Afirka, sai dai ya za a yi a rusa Afirka da su. Kuma ka duba ka gani wa yake finansan su, ina suke samun kuɗaɗen da suke gudanar da wannan ƙarerayi da cin mutunci da suke wa ƙasashenmu. Dukka ba wai ku mu kaɗai Nijar ko AES ko wani ba. Duk inda wani abu ya faru na muni na ta'addanci a duniya, idan 'yan ta'adda suka aiwatar da wani abu, ko tun zamanin da Boko Haram da miye tana da ƙarhinta, idan 'yan ta'adda suka yi wani abu, to Le Monde Afrique ko Jeune Afrique ba za a samu minti 5 ba ba su saki rahoto akan wannan abun ba. Wakilansu ne a can tare da 'yan ta'addan ana ta'addanci, Lokacin da za a aiwatar da abun, ko su ɗin dama da su ake cikin ta'addancin, tare da su ta'addancin yake faruwa, don shi duk 'yan ta'addan da aka yi finance, waɗanda suke finance 'yan ta'adda, su suke finance Jeune Afrique, su suke finance kuma Le Monde Afrique. Wannan tashoshin, ina tabbatar muku, ba tashoshin arziki ba ne, tashoshi ne tsinannu da Allah ya tsine musu. Mutane ne waɗanda duk ta'addancin da ake yi tare da su ake. Duk abin da ɗan ta'adda zai yi yana aiwatarwa ko zai na ya aiwatar. Ka duba, akwai lokacin da fa 'yan ta'adda sun shirya yin abu, su suna tunanin an aiwatar, su kuma sun tashi sun yaɗa labari, alhali abin ba haka ba ne, bai yiwu ba. Sai su fita su yaɗa labari. Ya tabbatar maka cewa kafin 'yan ta'addan su fita, su an tsara duk abin da ɗan ta'addan zai je a garin da zai je da inda zai je da abin da zai yi, an ba su shi ga hannu. Ke yi lokacin da aka ce za a aiwatar da abin, kawai su su yaɗa labari. Ya nuna muku tabbacin cewa duk abin da ake yi tare da su ake yi. Duk wani ɗan ta'addan da ka sani a duniyan nan yake wani abu na ta'addanci, wannan tashoshin tare da su suke. Abin da yasa nake wannan maganan, wai sun fito sun ce wai jihadis sun kai hari sun kashe mutane a cikin masallaci, suna sallah a masallaci. Me yake nuna maka? Suna nuna cewa wai akwai wasu masu da'awa ta jihadis, ta harka da'awa ta jihadi a yankunan mu. Ƙarya ne, babu wanda zai cewa muna da wasu jihadis a yankunan mu, ƙarya ne, domin ɗan jihadi, mai jihadi musulmi ba zai je ya kashe musulmi a masallaci ba. Musulmi ya ce shi jihadi yake yi, kuma ya je ya tarar da ɗan uwansa musulmi iya sallah a masallaci ya kashe shi. Domin Allah ya tsine muku albarka, wai ku zo ku ce wai jihadis. Jama'a, ku duba wannan complot da yake ciki, wannan maganar tasu, wai jihadis. Alhali wannan mutanen da suke ta'addanci lele wasu ake yi da ko addini ba su da, ba ma san wanda ake sallah ba, mafi yawan su ƙarya ne. In aka samu jagora ɗaya wanda ya san wasu 'yan ayoyi a cikin Kur'ani, sai a sa shi ya shugabanci, shi zai dinga magana shi na huɗu ba. Amma dukkan waɗanda suke kewaye da su, kawai su an ɗauko su ne, 'yan prison ne, 'yan ta'adda ne waɗanda ba Allah ba addini a cikin al'amarinsu, a kawo su a sa su cikin wannan tafiyar. Su zo suna aiwatar da wannan kisan gilla, a ba su ƙwaya da ƙwayoyi na rashin hankali, su zo su kashe al'umma. Wai a zo a ce wai jihadis ne wa'annan mutane. Jihadi suka zo yi, jihadi. Allah ya tsine ma mai jihadi irin wannan jihadi. Da wanda ya kire su da sunan su jihadis ne ma, Allah ka san su, ka san yadda za ka yi kai maganin su. Allah ka rusa su, kai mana maganin su. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lahiya a cikin watan azumi, watan Ramadan, ku tarar da mutane suna ibada ku kashe su, kuma wai dan iska tsinanne kafiri maƙiyin Allah wai ya hito ya ce jihadis. Allah shi isa muna, Allah ya isa. Wanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, ka yi musu rahama. Ubangiji Allah ka sa wannan mutuwar tasu ta zama shahada ce, ta zama sanadin zuwan su aljanna firdausi. Ƴan uwansu kuma Allah ya ba ku haƙuri. Ƙasar mu ta Nijar ta tafi makoki na tsawon kwana 3 a bisa baƙin ciki da takaici na wannan abin da ya faru. Kuma Ubangiji Allah ka ba sojojinmu masu albarka nasara ta hanyar kwamusu wa'annan mutanen, ta hanyar karkar su, ba a kamo su, afuwan, ta hanyar yadda suka aiwatar da wannan ta'addanci. Muna kira ga wannan gwamnati mai albarka ta ɗauki matakin baiwa su.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka ji waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi akan yadda mutane da yawa suke kwararawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani gwiwa akan ya ci gaba da mulkinsa a ƙasar Nijar ɗin, ba don komai ba illa yana iya bakin ƙoƙarinsa, sauran sai dai a bar wa Allah. Ba don komai ba illa irin yadda ka sani mai sauraro, duk ta inda ka ɓullo tabbas 'yan ta'adda sai sun ɓullo ta wani ɓangaren. Haka zalika kuma idan ba Allah ne ya ba da nasara ba, sai ka ga 'yan ta'addan sun cimma dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suna alfahari da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan yadda yake gudanar da al'amuransa a kodayaushe a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana ra'ayinsu, haka zalika suna bawa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani shawara akan ya ci gaba da kula da mulkin ƙasar Nijar ɗin, kada wasu magauta na cikin ƙasar Nijar ɗin waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Nijar su ringa yi mai wasu maganganu marasa daɗi, ya ringa la'akari da waɗannan maganganu. Babu shakka a yanzu haka wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin burinsu shi ne su ga sun baƙanta wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani rai, ya yi fushi ya sauka daga kan kujerarsa ta mulki a ƙasar Nijar ɗin, kuma hakan zai sa magautan shugaban ƙasar Nijar su ji daɗi a kan saukar da ya yi. Muna fatan Allah ya ƙara masa haƙuri, amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, wacce shawara za ka bayar a kan yadda kake gani wannan ƙungiya ta AES wadda a yanzu haka ta haɗa ƙasashe uku, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso? Wane irin gudunmawa kake gani ya kamata ta bayar a kan ƙasar Nijar a kan rashin tsaron da ake fama da shi a cikin ƙasar Nijar ɗin? Wasu da yawa suna ganin cewa kamata a ce wannan ƙungiya ta ɗauki nauyin makamai ta kawo cikin ƙasar Nijar ɗin. Kowa dai da akwai irin abubuwan da yake bayyanawa a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, kai a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka bayar a kan wannan lamari? Haka zalika me za ka iya cewa a kan yadda kake gani ya kamata a ɓullo wa wannan matsala domin a kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ake fama da shi a ƙasar Nijar ɗin? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.